Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman akan batutuwan da sukan taso a cikin ƙasa. Wannan shiri dai shiri ne da ke feɗe gaskiya ko ɗacinta, musamman akan batutuwan da suka taso a cikin ƙasa. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, 'yan jarida ne muke gayyatowa domin su taya mu fashin baki. A yau shirin namu zai tattauna ne dangane da badakalar shugabanci a jam'iyyar APC ta ƙasa da ma jam'iyyar PDP. Za mu duba rushe kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC da kuma tarkatarkar siyasa a jihar Edo tsakanin jam'iyyun guda biyu na APC da kuma PDP. Za mu duba dalilan rushe wannan kwamitin da illolin da kan iya biyo baya ga dukkanin jam'iyyun guda biyu. Za mu kuma yi waiwaye ga irin wannan tarka-tarka a jihohin Zamfara da Bayelsa a shekarar 2019, wadda ta kai ga jam'iyyar rasa waɗannan jihohin. Domin duba waɗannan batutuwan, kamar da na faɗi, mun gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu yin fashin baki. Tare da mu akwai ɗan jarida kuma masani akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma shine shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da shigo a cikin Zauren 'Yan Jaridu.
Ɗahiru, muna godiya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, muna tare da gogon naku kamar kullum, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma ma'aikaci a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, wanda a halin yanzu shine mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa.
Man Ɗahiru, barka dai. Masu kallon, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, kamar kullum, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna amfani da wannan dama a madadin hukumar wannan gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, da dukkanin ma'aikatanta domin isar da saƙon ta'aziyyar mu ga gwamnatin jihar Oyo da kuma iyalai da 'yan uwa da gwamnatin Najeriya da kuma jam'iyyar APC da kuma Majalisar Dattawan Najeriya a kan rasuwar Sanata Abiola Ajimobi, tsohon gwamnan jihar Oyo. Muna roƙon Allah ya gafarta masa ya kuma baiwa iyalansa hankurin jure wannan rashi. Masu mu, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da na faɗi, za mu shiga tattauna wa'annan muhimman batutuwa da na ayyana muku. Da farko bari in fara da kai, Malam Ibrahim.
Na'am.
Ka dai ji turka-turkar da take faruwa a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, musamman abubuwan da suka biyo na baya-bayan nan na hukuncin kotun ɗaukar ƙara wadda ta dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma wasu Adams Oshiomhole nam, da kuma turka-turkar da ake yi musamman ta shugabanci, wanda a cikin kwanan nan ne shi shugaban ƙasa ya ba da sanarwar cewa an rushe wannan kwamitin na gudanarwa na jam'iyyar bisa ga rigingimun da suka dabaibaye jam'iyyar da ma zaɓen da za a gudanar a watan Satumba a jihar Edo. Wani irin sharhi za ka yi mana dangane da musamman rushe wannan kwamitin na jam'iyyar APC?
To, da farko dai mun ga abin da ya faru kamin a kai ga rushe wannan ainihin kwamiti na gudanarwa na ita jam'iyyar ta APC ta ƙasa. Sharhin da zan yi kuwa shine, dama duk mutumin da ya sai rariya ya san tana zuba.
ya san tana zubar Amma in ji Hausawa.
Yawwa. To, idan ka dubi zubin jam'iyyar APC karan kanta, za ka dubi jam'iyya ce wadda aka kafa bisa ga karo-karo. To, duk jam'iyyar da aka buga ko kuma aka kafa bisa ga karo-karo, to akwai matsaloli da yawa tattare da ita, domin ta taho da mutane masu ra'ayoyi daban-daban, masu sha'awa daban-daban, da Aƙidu daban-daban, waɗanda in ka gama su wuri ɗaya, to za ka yi kamar ka haɗa mai da ruwa.
da aƙidu daban-daban.
Duk yadda ka haɗa mai da ruwa, ba za su gauraya ba, su zamanto sun ba ka iya gane cewa ga ruwa.
Kowane ba zai yi aiki ba.
Kowane za ka iya gane cewa wannan mai ne, wannan ruwa ne. To haka jam'iyyar APC take tun daga jagoranta shi Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin shi Muhammadu Buhari dama shi, kamar yadda kowa ya ɗauke shi, ya tsaya a matsayinsa na mutum mai gaskiya, wanda kuma yake ganin wannan aƙida tasa babu wanda ya isa ya canza ta. Kuma shi yana da ra'ayi na wanda baya son ya karya wannan aƙida tashi. Kuma su 'yan jam'iyya waɗanda suka taho daga waɗansu jam'iyyoyi aka haɗu sun taho da tasu aƙida, waɗanda kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ganin cewar aƙidan nan da suke da ita ba ta yi daidai da ra'ayinsa ba, ba ta yi daidai da rayuwarsa ba, ba ta yi daidai da irin tunaninsa ba. Wannan ya sa duk an taho an haɗe, sun kasa haɗa kansu. Kowa ƙoƙari ya kai ya cimma manufar da kuma muradun shigowarsa ita wannan jam'iyya. Muddin ba a bari ya cimma muradu da kuma manufar shi na shiga wannan jam'iyya ta APC ba, to zai ci gaba da aikata zagon ƙasa har sai ya ga abin da Allah ya yi. Wannan shine ainihin abin da ya faru ko kuma ke faruwa a cikin jam'iyyar APC. Jam'iyya ce da aka kafa bisa ga tafarki na ra'ayi daban-daban, bisa ga tafarki na son zuciya, bisa ga tafarki na wato me zan samu a ciki, kuma bisa ga tafarki na ra'ayin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewar shi mutum ne mai gaskiya, kuma yana son kowa ya kasance mai gaskiya kamar yadda shi yake, kuma yana son a yi amfani da wannan aƙida ta gaskiya da riƙon amana a gyara Najeriya ta yadda kowa da kowa zai samu kwanciyar hankali da lumana da biyan buƙatar rayuwarsa, wanda abu ne mai matuƙar wahalar gaske muddin aka ce za a haɗe jam'iyyoyi su taho, wannan ya zo, wannan ya zo da ra'ayoyi da sha'awa daban-daban a cikin jam'iyyar.
Wasu na ganin rashin yin adalci ne tsakanin su magoya bayan waɗannan jam'iyyun da suka taru suka yi haɗaka, alal misali jam'iyyar CPC, jam'iyyar ACN da jam'iyyar ANPP. Rashin gudanar da adalci tsakanin waɗanga sauran 'yan ɓangarora, duk da an riga an haɗe ɗin, amma har yanzu jam'iyyar CPC ce ake gani take mulkin Najeriya da jam'iyyar ACN, sauran jam'iyyu ƙanana da suka shigo ciki irin su jam'iyyar ANPP da sauran ƙananan jam'iyyu, rashin yi musu adalci ne yanzu yake zama ya zama kamar wani abun da zai yi waiwayan baya ga ita, wataƙila abun da muke ganin na iya zama sanadiyar rugujewa ita jam'iyyar ta APC. Kai ya kake kallon wannan?
Ai duk magana guda ce muke yi da kai, cewa mutane ne waɗanda suka zo da ra'ayoyi daban-daban, kuma suka zo da bukatoci daban, kuma bukatocin nan nasu suke ganin ba za su biya tuntu ba. Saboda haka dole ne kowannensu zai taka rawa wajen yin zagon ƙasa ta tabbatar da cewar tafiyar ma ta rushe kanta.
Malam Abubakar, kaji abin da Malam Ibrahim ya ce, me za ka ƙara mana da shi?
To Malam Ɗahiru, kaga kamar yadda shi Malam Ibrahim ya nuna, shi Buhari ma ba mutumin wannan zamanin ba ne yanzu, abin da za mu ce.
Na'am.
Domin tunanin shi ya bambanta kwata-kwata da na kamar hannun riga ne.
Da shi da
'Yan siyasa sun yi can daban, shi kuma Buhari ra'ayin mutane da yawa ma ba ɗan siyasa ba ne. Domin irin ra'ayin shi yanzu na wa'yanda ba zai taɓa daidaito da 'yan siyasanmu ba. Domin shi ɗan siyasan Najeriya a yanzu daga kowace jam'iyya, ba mu da, kama cire batun aƙida, ba mu da aƙida a siyasa a Najeriya samsam. Inda da akwai aƙida, ƙila da shi Buharin ya samu ɗan wani wuri da zai shigo. Amma babu aƙida. Lokacin da Buhari ya yi abubuwan da ya aka gano shi, ya yi sunan da ya yi lokacin da ya mulkin gwamnatin soja ne. A wannan lokacin kuwa in ya ba da oda, shi soja daman magana ce ta oda, a yi kaza kuma dole a bi.
A bari.
Amma yanzu a bari, a bari. Amma yanzu banda shi dole ya kawo mashawarta waɗanda duk fararen huluna ne, yana iya ɗan shigowa da waɗansu waɗanda yake ganin sun yi aikin soja tare, dan ya amince da su, ya ɗan matso da su wurin shi. Kamar yanzu shugaba mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkan tsaro, da irin waɗannan ire-iren su, da shugaban kwastam, duka dai 'yan soja soja na, amma ba su da yawa, 'yan tsiraru ne. Yawanci waɗanda ke kusa da gwamnatin nan 'yan farar hula ne. Su kuwa aƙidar su ita ce ni a siyasar Najeriya kenan, ni kullum kanka kake dibi, ba ruwanka da abin da ya shafi sauran al'umma da abin da zai zo zai biyo baya in wani abu ya faru. Kai dai ka ji cewa an sanya ka inda hankalinka ka samu natsuwa, Naka biyan buƙatar ta biyu. Kamar yadda yake cewa kowa yana son ya ga cewa shi yana wurin shi ne. Shi yasa da aka ɗebo wa'annan, aka ɗebo wa'annan, aka haɗa wannan jam'iyya ta APC, har yanzu ba za a sami babu baka cewa ga inda APC ta nufa. Don duk lokacin da aka ɗauko wani abu, sai wani ya nuna cewa ai kai da daga ANPP ka shigo, ko bai fito ya gaya maka ba, akwai wannan abin a cikin tunani.
Ko wurin raba mukamai.
Yawwa, wannan ai daman su ANC ɗin nan ne, ka gani. Sannan kuma su waɗanda suka yi waɗannan haɗakan suka shigo, daman can sun taho da 'yan takarar shugaban ƙasansu, sun 'yan takarar 'yan majalisa, duk 'yan takarkarin nan duk sun shigo da su. A kullum shi wannan ɗan takarar yana son ya ga cewa shi aka kawo shi wannan kujerar da yake nema. To su kuwa yanzu tunda an riga an haɗe, ana ganin cewa a fidda wanda za a ce wannan shine ɗan takararmu na APC kawai, ba maganan cewa wancan ɗan ANC ne, ACN ne kai na da, wannan ɗan ANPP ne. Su dai kawai yanzu a fito da 'yan takara. To amma dai a bayan kwakwalwansu kullum suna tunanin cewa bari in jawo wanda shine nawa. To wannan abu shi ke ƙara ruɗa wannan jam'iyya. Idan ka duba da kyau, za ka ga za ka iya fidda wa'annan su ANPP ne, wa'annan AACN ne, wa'annan 'yan
ANPP ne.
Yawa.
Kamar dai yadda ake zarge-zarge na cewa an hita batun wani ɓangare, an ɗauki wani ɓangare. Tunda alal misali idan ka dubi haɗaka ɗin, ai zaka ga a wasu jihohi wasu jam'iyyun ne ba waɗanda ake ganin ba su ne ake baiwa manyan mukamai. Akwai jihohin da ma an ba su mukaman da kamar misalin mukaman minista waɗanda ba su ma san waɗanda an kaba ba, sun fito sun yi zanga-zanga, sun nuna rashin amincewa su da rashin jin daɗin su, amma dai wannan bai sa aka canza ba.
Wannan shi ya jawo mana wannan.
Ko a jihar Zamfara ka ɗauko, ba duk kowane ɗan jam'iyyar APC ko CPC ba ne yake jin daɗin gwamnatin. Saboda kamar yadda muka faɗa da farko cewa shi fa Buhari manufarsa ita ce a zo a kafa mulki, a gyara ƙasa, kowa ya ji daɗinta. Shi ne manufarsa. To amma shi kuma ya kasa tunanin cewar fa su 'yan siyasa ba ita ce manufarsu ba. Su manufarsu ya za a yi su arzita kansu, ya za a yi su riƙe iyalinsu, ya za a yi su sace dukiyar jama'a. Wannan shine zargin da ake yi ma 'yan siyasa. To shi ko Muhammadu Buhari bai yadda ya game akalar tunaninsa da aƙidarsa da waɗannan mutanen ba.
To amma dai Malam Ibrahim, ai shi kanshi shugaba Muhammadu Buhari ya san cewa su 'yan siyasan nan su ne ginshiƙin da ake bi domin a kafa gwamnati, domin bai iya kafa gwamnati ba, duk kimar shi da mutuncin shi da darajar shi da 'yan Najeriya suke gani, sai da ya gayyato waɗannan jam'iyyun. Ka ga alala suna da damar da za su nemi su ma a ba su gurabu domin su ba da tasu gudunmawa a wurin sake gina ƙasa.
Ni abinda ma nake hange shine shi babban manufarsa ta ya zamo shugaban ƙasar Najeriya ya gyara ƙasa ya cin mata. To ba shi damar ya yi wannan aikin. To sai ya shige masa a ƙwaƙwalwa cewar su fa 'yan siyasan nan ba za su ba shi dama ya yi aikin yadda yake so.
Kuma sun hana damar har
Kuma sun hana damar har yanzu. Wannan shine nake ganin shi a dalilin da ya sa watakila ya ji haushin abin, ya ce ya ban masu su je su yi ta abin da suke yi a harkar siyasa su. Lokacin da zai gama mulkin sai ya koma gida ya zauna abin shi.
To Malam Abubakar, bari in sake dawowa gare ka, musamman wannan tarka-tarka siyasa da ta dabaibaye jam'iyyar APC a Najeriya, da ma wannan matakin da suka ɗauka na baya-bayan nan na rushe kwamitin gudanarwa na jam'iyyar. Waɗanne dalilai ne kake ganin yasa aka rushe shi wannan kwamiti ɗin?
Babban dalili na rushe wannan kwamiti shine rashin adalci. Wannan rashin adalcin da suke nuna tsakankaninsu da wannan bambancin na cewa garin fanka can, garin fanka can, garin fanka, to su suka kawo wannan abu. Da suka haɗe, sai aka samu matsalar waye zai shugabanci ita jam'iyyar gaba ɗayanta yanzu. Nan ne aka kawo sunayen su marigayi shi Ajimobin nan, aka kawo sunan Gaidon, aka kawo sunan Sha'aibu.
Sha'aibu.
Dukka wa'annan kowanne ciki, kakka manta da muka hira nan kwanakin baya, sai da muka nuna cewa kowanne yana cewa shi jira yake zama shine shugaba. Kamar shi Sha'aibun ya ce su gama tarkatar kansu a zo a rantsar da shi a matsayin shine shugaba. To wannan abu ya rikita jam'iyyar gaba ɗaya, an rasa, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba ta da direction, ba ta da inda ta nufa.
Ba za ka iya cewa ga inda fatin nan za ta je ba. To wannan shi ya sa aka rushe, aka rikice kai, sorry, gaba ɗaya. Ya zama tilas ne ɗaya daga cikin mafitan da a tunaninsu za su iya samun ɗan ƙofa wanda za su yi gyara shine a rusa wannan National Working Committee ɗin, wato kwamitin zattarwa
na jam'iyyar
yawa na jam'iyyar ta ƙasa baki ɗaya. Idan aka yi haka, nan ne za a iya cewa to a shigo da waɗanda ake ganin kamar ba su wannan ɓangare ba su wancan ɓangare. Ko a wannan sai da aka yi ta daga tukunna, ana kai ruwa rana, sannan daga ƙarshe ne aka zo aka yi shawarar cewa to mu ɗauko tsohon sakataren mana, wanda shi ya yi sakatare na ƙasa kuma gwamna ne yanzu. In muka ba shi wannan shugabanci, kila ya je ya roƙo wannan a daidaita da shi, ya roƙo wannan a daidaita da shi, kila a sami mafita. Yanzu haka shi gwamnan Jihar Yobe, shi Mala Buni da aka kawo, cikin abin da ya ce sai da ya ɗiban ma kanshi wata 6, man Ɗahiru, daga yanzu zuwa wata 6 tukunna yake tunanin ya in Allah ya bashi dama zai iya daidaita wannan jam'iyya.
Yobe.
Kakkamanta har an fara tunanin fa zaɓe na 2023.
Na shekara ta 2023.
Amma ka ce gyaran jam'iyya, kafin a fara gane ina ta nufa sai ka ɗauki wata 6. Sannan daga nan ne za a fara shawarar to mu je mu yi zaɓe na shugabannin jam'iyya, sannan a fara shawarar su waye za su fito mana takara. Duk waɗannan abubuwa za su biyo bayan wannan wata 6n da shi Mala Buni ya ɗiban ma kanshi.
To madalla, Malam Ibrahim.
Na'am.
Jam'iyyar gade ta APC, musamman wannan kwamitin da ta rusa na kwamitin gudanarsuwa, an daɗe ana ƙorafe-ƙorafe da zarge-zargen cewa yana yin abubuwan da ba su kamata ba ga jam'iyya, yana nuna ɓangaranci da wariyanci da bita da kulli ga wasu waɗanda yake ganin cewa ba ra'ayinsu bai zo daidai ba, ko kuma neman ana son a gurgunta su. Alal misali, ta faru a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2019, wanda sanadiyar waɗannan zarge-zarge da ake wa wannan kwamitin ake ganin ya zama sanadiyar da ya sa jam'iyyar ta rasa wasu jihohi a cikin zaɓen. Akwai ma jihar mu ta Zamfara a ciki da jihar Bayelsa da wasu wurare da dama da aka samu irin wa'annan, amma duk ba a ɗauki irin wannan matakin ba sai yanzu. Ana ka gani me yasa haka?
To, na farko dai, kamar yadda Malam Abubakar ya bada bayanin cewar wato dalilin da ya sa aka rusa wannan kwamiti.
No.
Ina so in ƙara wani dalili wanda watakila ba shi bane ba su mutanen suke yi, saboda su sun ce dalilin da ya sa suka rushe wannan kwamiti saboda tirka-tirkar da ke ciki, don su tsaya su yi gyara. To amma idan ka duba irin abubuwan da mutane suke faɗa a cikin al'umma da irin zarge-zargen da ake yi, waɗannan kawai an faɗa ne a matsayin dalilan da ya sa aka rushe wannan kwamiti wanda za a gaya wa duniya. Amma ainihin dalilan da mutane ke zargin cewar su ne suka sa aka rushe wannan jam'iyya shine na farko, Kwamitin na wannan jam'iyya shine na farko, shi ana so a daɗaɗa ma Adams Oshiomhole, saboda shi ɗan takararsa an tantance shi, an yadda da zaɓen fidda gwani da aka yi mashi.
kwamitin gudanarwa na jam'iyya.
Sannan kuma an ka rushe waɗannan shugabannin kwamiti ɗin waɗanda suke ta kai ruwa rana suna ta faɗa da mutane. Saboda haka shi Adams Oshiomhole bukatarsa ta biya ta cewar tabbas ɗan takararsa na gwamna a jihar Edo shi ne za a tsaida a wannan jam'iyya ɗin.
Edo.
Don haka ko an rushe shi ya tafi, ba shi da wani cizon yatsa da zai yi, saboda ya riga ya cimma abin nan nasa. Saboda idan da ba don shi aka yi ba, me yasa aka kasa yi ma jihar Zamfara haka lokacin da aka samu wannan matsala? Ai da an rushe kwamitin. Sannan me yasa ba a yi ma Bayelsa haka ba a lokacin da zaɓen shekara ta 2019? Saboda haka, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa cewar akwai rashin adalci a cikin dalilan da suka sa aka rushe abin nan. Sannan na biyu, akwai haɗama da son kai. Waɗannan su ne dalilan da suka sa aka rushe wannan kwamiti. Kuma duk da mutane da dama suna ta zargin cewar wato an rushe ne saboda waɗannan abubuwa, akwai wasu kuma da suke zargin cewar an rushe ne saboda ana so a ɓata tsarin tafiyar Bola Tinubu, wanda shi ne ake ganin yakan kai gwabro ya kai mari da ita jam'iyyar ta APC, yana sa Waɗannan 'yan kwamitin da aka rushe suna yin abubuwan da suka ga dama a kowace jiha, su sha da suka dama, sannan kuma suna bin abubuwan da yake so a yi saboda tsarinsa na cewar yana so ya gadi Shugaba Muhammadu Buhari idan zaɓen shekara ta 2023 ta zo. Waɗannan su ne abubuwan da mutane ke faɗa a cikin gari, suna bayanai. Kusan ko ina ka shiga za ka ji magana wannan ake yi cewar ga dalili, ga tsare-tsaren da yasa aka yi wannan abu. Amma ni a nawa gani, duk irin dalilan da suka sa aka rushe ita wannan jam'iyya,
kwamitin gudanarwa na jam'iyyar,
gudanarwa na ita wannan jam'iyya, to abu ne waɗanda ba su rasa nasaba da ainihin tsarin jam'iyya da kuma tunaninta da kuma irin mutanen da a cikin ita jam'iyya ne. Saboda kamar yadda na faɗa da farko, mutane ne waɗanda suka shigo da aƙida daban-daban, waɗanda suka shigo da tsari daban-daban, waɗanda suka shigo da tunani daban-daban, waɗanda suka shigo da manufofi daban-daban. So muddin ba cimma manufofinsu suka yi ba, ba za su bari wannan tafiya ta jam'iyyar APC ta yi tafiya ba har a cimma muradan da shi Shugaba Muhammadu Buhari ya sa ma kansa a lokacin da yake neman mukamin shugaban ƙasa na Najeriya.
Na cewa yana son
yana cewa ya so ya gyara ƙasar. To wannan su ne abubuwan da suka haddasa wannan rikice-rikice, waɗanda kuma su ne suka kai ga rushe wannan kwamiti na gudanarwa na ita jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda majalisar zartaswa ta jam'iyyar ta yi a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata a fadar shugaban ƙasa.
To madalla, Malam Ibrahim da kuma masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan sai a dakace mu.
Ga Standard Voice, gidan tibin mu, tashar sadarwa da ci gaban 'yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication.
Rebel
Standard, the work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakara action. Standard, Standard.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV, kuma shirin da ke feɗe gaskiya ko miɗacinta. Kafin mu tafi takaitaccen hutun lokaci, Malam Abubakar, kaji bayanin da Malam Ibrahim ya yi mana game da yadda yake kallon ɗauka wannan mataki na rusa wannan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC. Ya ma yi bayanin matsalolin da suka faru a wasu jihohi irin jihar mu ta Zamfara da Bayelsa da ma ita kanta jihar Edo din. Kamun a kawo yanzu an samu matsalolin da har suka sa gwamnan jihar ya canza sheka ya koma jam'iyyar PDP, wanda jam'iyyar PDP ta bashi tikitin yin takara a zaɓen da za a gudanar nan gaba kaɗan. Wai a matsayinka da ɗan jarida a jihar Zamfara, wa'anne irin abubuwa ne kaga sun faru a jihar Zamfara wanda ya kamata a ce wannan kwamitin ya ɗauki wani mataki makamancin wannan bai ɗauka ba a lokacin da ya gabata, musamman a shekara ta 2019 da aka ya zama an samu matsalar da ta yi sanadiyar jam'iyyar ta rasa wannan jihar ta Zamfara?
Wato man Ɗahiru, komi daga ƙarami yake tashi, yana girma, yana girma kullum har ya zama ya buwaya. A Zamfara in ka ɗauka kamar ita ce Najeriya. Haka aka faro lokacin da aka yi wancan lokacin na 2019, Inda aka yi ta zarge-zarge na cewa Yarima baya nan baya can, wasu su ce yana PDP, ya ma koma PDP, Tsohon gwamna ne kuma.
19, na'am. Wato tsohon gwamnan Zamfara ɗin.
Kuma ka gani cikin gwamnonin jihar Zamfara har yanzu ɗin nan, ina ganin ba wanda ya yi farin jini da ƙwazo da samun karɓuwa na mutane a jihar nan ta Zamfara kamar irin Yarima. To amma duk abin da ya yi kusan ya kusa ya rusa su a wannan lokacin na 2019, domin har wasu daga cikin magoya bayan shi, masoyan shi, na tuna lokacin da 'yan takara suka fito da yawa, wato waɗanda suka zo suka haɗa wannan G8 ɗin nan.
Ƙungiyar gamayya.
Lokacin da tsohon mataimakin gwamna Yari yake shigowa da ya tafi Abuja, da aka yi gangami tun daga Kaduna aka tarbo shi ana dawowa da shi na, wato Malam Ibrahim Wakkala. Cikin waɗanda 'yan rakiyan nashi, kusan duk mota, don can muka je muka tsaya wajen Damba muna ɗaukan hotuna. Har yanzu akwai wasu daga cikin hotuna a wasu daga hannayen wasu daga cikin abokan aikinmu.
Har zagi ake yi na Yarima akan shi ya jawo wannan abu da ya faru ya lalata wannan jam'iyya. Sai gashi kwatsam jiya da shekaran jiya aka fito da Yawa, ranar Laraba da Ranar Alhamis, sai gashi an fito da wayansu Faifai haka na magana, babu hoto, tunda kamar kira ce aka yi a waya.
Wato jiya Laraba da Alhamis. Alhamis. Faifan magana haka. Na waya.
Inda tsakanin shi Yariman da wani ko Nura.
Mai suna Nura.
Yawa, suka yi magana ta kamar mutum da mutum bisa amana, domin daga ƙarshe har yana cewa ina fatan ba za ka gaya wa mutane cewa ni ne wannan abu ba, kuma ka tsaya akan cewa ni na. To sai ya koma da wancan maganar da muka yi cewa shi ɗan siyasar Najeriya kan shi ya sani. A cikin maganar, in lallai Yarima ne, tunda sun ɗan ƙaryata.
Duk da yake kakakin shi tsohon gwamna Junaidu Dosara ya ce ba shi ba ne.
Yanzu a cikin zargi ne, amma a cikin zargin Yarima ne. Idan haka ne, Yarima ya nuna cewa wannan son kan ita ce ake nuna a kullum, domin ya yarda cewa ɗan shi ya fito, duk da ya koma yanzu yana goyon bayan PDP a baikace. Ɗan shi ne sun shirya da shi da gwamna mai ci.
Kamar yadda ya faɗi a cikin faifan magana.
Ni ban san in ce kamar yadda ya faɗa, zan ce kamar yadda aka faɗa a cikin wannan shiri.
Tunda zargi ne.
Tunda zargi ne ake.
Cewa shi ɗan Yariman, wani wanda ake kira ko Abba, yawa, shi za a fito da shi ɗan takara. Kasa an samu gurbi bayan rasuwar
wannan ɗan majalisar Bakura, wato Honorable Tukur Jekada.
Bakura, Yawa, Jekada, wanda ya rasu kwanakin baya, wajen wata ɗaya kenan.
Yawa,
dole sai an yi zaɓe a
Kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa nan Zamfara ta bada sanarwa ma cewa ta fara shirye-shirye.
To a cikin wannan bayanin shi, yadda aka nuna wanda ya taho da suna shine Yariman, ya nuna cewa ɗan shi shi zai fito, shi Abban shi zai fito. Sannan ɗan PDP wanda zai tsaya wannan takarar a wannan yankin zai janye, domin wannan haɗakan da aka yi tsakanin shi Yarima da amincewa da gwamna Matawalle. Har yake nuna cewa gwamna yana da masaniyar komi, an riga an gama wannan shirin, har ma ana maganin cewa gwamna ma zai dawo APC. To duk irin waɗannan ƙananan maganganun da ke tasowa, man Ɗahiru, su ne suke girma har su zama batu wanda ya shiga cikin ƙasa ga baki ɗaya.
Kamar yadda, bari in shiga cikin maganar ka, tsohon kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu shi ma ya hitar da wani faifan magana inda yake mai da raddi ga waccan magana da ake zargin cewa shi tsohon sanata, tsohon gwamnan Zamfara, Sanata Ahmad Sani yayi, inda yake nuna cewa wannan shaci faɗi ne, kuma wannan ya nuna kenan haka aka yi ta yi ma jam'iyyar zagon ƙasa tun inda aka hito har abin da ya faru ya faru na rasa dukkanin mukaman ko kuma kujerun da suka ci a zaɓe.
Ina ma san in kai maka ga wannan.
Na'am.
Har ya kai ga cewa kwamiti din a cikin wayar bayanin da wanda aka ce shine Yarima yake bada, cewa ai an riga an shiryo da kwamiti ma yadda za a yi zaɓen ma a nan tun daga kwamiti ɗin nan da aka rushe.
Daga headquarter.
Wato ya nuna cewa daga headquarter kenan suke kullun su. Ba a ma damu da wai ku 'yan jiha ba, ba a damu da ku 'yan jam'iyyar ba, ba a damu da menene makoma ba, ba a damu da sha'awan mutane ba, waye suke ra'ayin ya zama wakilinsu. Daga can za a yi kullum, daga can za a zo da akwai hirar da muka yi a nan wanda ake bamu labarin cewa an zo da fom fom wanda muka kira MC na
tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe.
Ya ce lokacin da ake wancan primary din da aka rusa wanda ya kawo faduwar
wannan gwamnatin APC a jihar Zamfara
zaɓen da ya wuce na 2019, Akwai fom fom din da aka kawo wanda kafin su ankara an riga an rarraba wa kowa.
a kotu. Wato ballot paper ta dangalawa wurin zaɓen share fage.
Su sun riga sun san waye ma ake niyan a kawo a matsayin shine zai zama dan takara ko kuma shine zai zama gwamna na Zamfara a wannan lokacin. To kaga irin wannan kullun idan aka ci gaba da shi, ina mai tabbatar maka, Malam Ɗahiru, lokacin da za mu kai ga ko kusa da 2023, lokacin da za a yi wannan zaɓen, APC in habba ta wargaje ba, to za ta riƙa tangal-tangal ne har mutane su rasa ma wanda za su zaba, kila ma su yi fushi, kowa ya fita ya ɗebi nashi, wannan ya ɗebi. Manta an yi haka akan G8 ɗin, wayannan sun ɓangare sun koma can gefen, wayannan sun ɓangare sun koma can gefen. Daga ƙarshe aka zo aka ga babu ma ɗan takarar ma, aka ce ma ba a ma san ma ba a ma amince ma da sun shiga cikin wannan zaɓe. To irin wannan abubuwa su ne suke kawo haka. Idan har manya suna ganin tun da damar da Allah ya basu za su iya amfani da ita su je su ruguza tunanin mutane ko kuma su ɓata wani shiri da ake ganin cewa ok, yanzu wannan shine muke ganin yana muna son mu zaɓa a matsayin shugaba Su ba su sani ba.
saboda buƙatar kansu.
Wa'annan manyan sun riga sun yi kullin da suka yi, an riga an rushe musu duk wani tunaninsu. Daga ƙasa sai a zo kawai sai a ce musu to ga abin da za a yi. A cikin wannan hirar ya riga ya ce in an zo yin abin, ka je ka tattaro mutane ka kawo su lokacin da za a yi wannan abu, ku za ku tsaya mana a yi wannan abu, mu tabbatar da cewa abban shi ya zo ya zama dan majalisar nan. Har yake cewa to mu yaya za a sanya mu ciki? Ko shi tunanin shi, shi kanshi kenan, su tunanin su nawa za su samu a cikin wannan abu.
Kansu. Kasa ya yi bayanin cewa abin da yake ɗaukar masa hankali, kamar yadda yake zargi a cikin yawan cewa shi tsohon gwamnatin shi ne ya ce su tashi su bar jam'iyyar APC su koma jam'iyyar PDP. To yanzu kuma ya za a yi ce su koma a tsaye da ɗanɗane takara a jam'iyyar APC? To ya za su yi su zaɓe?
To ai ya gaya musu yadda za su dan ya ce ai ina mai tabbatar ma sai mun zo mun gaya za mu yi ma wani abin da cikin iko Allah sai kai mamaki. Kaga ko wannan shi ya san dan siyasa, ya san alkawari ne wannan. Za a zo a yi mashi, za a buɗa mashi ke tunda ai suke da gwamnati, ba abin da ba za su yi ba. Yau idan Matawalle ya ce na mai sheka Malam Ɗahiru kai ne kaza, ka zama Saboda haka wannan shirin ake yi, sai a yi mutane alkawari a ce ga abin da muke son ku yi, ku dai ku tabbatar da cewa wannan abu gurin da muke da shi, shi kuka je kuka yi kuma mun cimma nasara.
Shikenan, duk abin da za a yi.
To wannan irin tafiya ita ce take yiwuwa suke yi. Da irin wannan tafiyan ne kuma ake ɓata shirin jam'iyya, da irin wannan ne ake ɓata 'yan Najeriya baki ɗaya, domin tun kana ƙasan yanzu kamar wannan shi kila wani ne na kusa da shi mai maganan, shi kuma yana da magoya baya, kila akwai inda yake da murya, in yayi magana mutane za su biyo shi da yawa. To cikin mutanen da ke bin shi, kakkamanta yawancinsu matasa ne. To tun daga yanzu an ɓata shi matashin yana tasowa, shi yasa ce maka da ƙarami yake girma.
Matasa ne sosai.
An riga an ɓata matashin. Daga ƙarshe za a zo shi wannan mutumin, kamar yadda suka zo suka saki wannan abin yanzu duniya duk ta sani. Wannan mutumin wani na iya zuwa ya gaya ma wani ya ce ai ka ji shirin da ake yi. Kila matashi ne, bai ma zama wani abu ba tukunna, shi ma sai ya je ya gaya ma wani. Tun daga nan matashi ya fara tunanin yadda ake kulli. Tun daga nan shi matashin in aka ɗan yi gaba kaɗan zai zo ya ce ai wayannan mutanen kaza kaza ne. To kaga an fara ɓatawa kenan. Lokacin da za a ce za a yi gyara, gyara ba ta yiwuwa a faro ta daga sama, dole ne kamar gini ne.
Kamar dai ma yadda malam shi Ibrahim ya yi bayanin cewa sun saba ma manuhohin da shi shugaban kasa yake da suwa na cewa ya gyara, to ire-iren waɗanga abubuwan.
Siyasar Najeriya yanzu gaskiya in za a yi su ba a sa Buhari a ciki, domin shi kamar yadda na ce maka hannun riga suke da shi da aƙidojin shi da 'yan siyasar Najeriya da aƙidunsu ba su haɗu ba sam sam da Buhari. Domin shi kamar yadda Malam Ibrahim ya ce shi gurin shi ma dama na gyaran ƙasa ne, su kuwa aljihun suke kuma sun fi shi yawa. Abin da Buhari ya ɗauko yanzu wani na iya cewa to wannan hanya ce ta samun shi, kuma abin da yake kan shi kenan. Idan aka ɗauko shi aka ɗaura shi akan wannan abin, ina mai tabbatar maka aljihun shi zaka ji ma ya buɗe foundation. Cikin abin da gwamnati ta ce ya je yi, sai ya ce da sunan foundation ɗin shi ne. Wato ba ma da ma maganan kuɗin gwamnati ake yi ba. Yanzu wannan shi yake taimakawa al'umma da sunan da zai shigo ciki kenan. Tun daga nan kuma su mutane sai su riƙa cewa eh ai wane yayi mana, ashe ba su sani ba hakkin su ne aka ɗaura mashi. Shi ko yana amfani da wannan matsayin yana cewa shi foundation ne, ya dawo jihar shi ko ya dawo cikin al'ummar shi kawai, ya tsaya ya hana sauran mutane na Najeriya, bayan wannan abin hakki ne na mutanen ƙasa baki ɗaya. Shi ko mutanen garin shi kila abin da yake tunani ya zama gwamna. To bayan ya kawo musu wannan dukiyan ya zuba a cikin jihar shi, ba tare da ya damu da abin da ya samu sauran jihohi ba, tunda abin na ƙasa ne. In ya zo neman gwamna, irin waɗannan mutanen masu nema, tun da dama batu ne na nema, shi ɗan siyasar Najeriya kullum ganin siyasa yake kamar kasuwanci ne, in sa in ɗebo da yawa. To idan ya dawo ya ce yana neman gwamna, ina mai tabbatar ma mutane za su zo ya ba su wannan abubuwan da ya ɗebo daga can sama, wanda na ƙasa ne baki ɗaya, ya ɗan jajjefa musu ɗan kaɗan kaɗan, lokacin da suke tsinta za su je su jefa mashi ƙuri'a ya zama abin da yake so ya zama.
To madalla Malam Abubakar. Malam Ibrahim, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am.
Yanzu dai ita wa zan ce jam'iyyar ta APC ta sanar da cewa ta rushe wannan kwamitin na gudanarwa na jam'iyyar tata sakamakon bayanan da suka yi na dalilai. To a yanzu wace irin illa ce kake ganin rushewa wannan kwamitin zai iya jawo ma ita jam'iyyar?
To da farko dai ni abin da zan ma ce kamin in kai ga wannan tambayar taka shine wannan jam'iyyar ta APC ta kafa wata tarbiyya ga 'yan siyasar Najeriya, tarbiyya ta cin amanar ƙasa, tarbiyya ta siyasar son zuciya, Tarbiyya ta yin amfani da ƙarfin iko da mulki a murƙusa ma waɗanda ba su iya kai labari.
Kamar kaka?
Alal misali, abin da ya faru a jam'iyyar lokacin zaɓen 2003, kaga irin yadda aka yi ta kai ruwa rana, aka yi zaɓe, aka kashe kuɗi, sannan aka shiga kotu, aka kashe maƙudan kuɗi. Duk kuɗaɗen nan da ake kashewa a kotu da wurin zaɓe, za kuɗaɗen talakawa ne waɗanda kamata ya yi amfani da su a yi masu ayyukan more rayuwa da ayyukan ci gaban ƙasa. Saboda haka kashe waɗannan kuɗaɗe na jama'a wurin yin son zuciya ko samun biyan buƙatar son zuciya cin amanar ƙasa ne. Sannan aƙida ta wato yin amfani da ƙarfi na murƙushe mara ƙarfi, ita ma wannan aƙida an riga an cusa ta a zukatan jam'iyyun Najeriya, domin yanzu duk wani zaɓe da za a yi, za a yi amfani da ƙarfin jam'iyya ko kuma a yi amfani da ƙarfin kotu saboda amshi Ko ƙarfin gwamnati saboda amshe ganima ko kuma nasara daga wanda ya cancanci nasarar, ko kuma wanda shi ne yake da nasarar, a ba wanda bai cancanta ba, wanda shi ne ke haddasa ɓannata dukiyar al'umma da kuma yin wandaƙa da dukiyar jama'a da kuma ainihin yin abubuwan da ba su dace ba, domin mutumin da aka yi ma gatanci ya shigo mulki ɗin ba zai ga darajar ƙasar ba, ba zai ga darajar al'umma ba, kuma ba zai ga darajar ita karan kanta mulki ɗin ba, saboda an yi amfani da ƙarfi aka zo aka ɗora shi.
ko ƙarfin gwamnati.
Sannan kamar yadda na ce, akwai aƙidar da ita wannan abin ta saka cewa yanzu su talakawa ko sun yi zaɓe, zaɓensu ba shi da ma'ana, saboda kusan ɓata lokaci ne, saboda 'yan jam'iyya ko kuma shugabannin jam'iyya su suke da iko da damari da abin da suka ga dama. Idan suka ga za a fi ƙarfinsu, za su yi amfani da ƙarfin mulki da kuma ƙarfin kotu domin a ƙwace zaɓe ga mutumin da talakawa suka zaɓa, a ba wanda ba shi ne suka zaɓa ba. To sai tambayar ka da ka yi mini cewar menene illolin da wannan abin zai iya haifarwa.
Musamman rushe wannan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC.
To na farko dai akwai yiwuwar a samu rarrabuwar kawuna tsakanin shugabannin jam'iyyar da kuma magoya bayanta, domin dukkan mutumin da aka rushe yanzu zai ga cewar ba za a yi tare da shi ba, wannan iko da dama da yake da ita ba zai yi amfani da ita ba. Sannan dukkan abubuwan da yake samu ta hanyar wannan kujera ɗin ya rasa shi. Don haka mutanen da aka rushe za su yi ƙoƙari su kafa wata ƙungiya tasu ta kansu, ko kuma su raba jam'iyyar gida biyu ta yanda ba za a samu haɗin kan jama'a ba. Sannan abu da kuma na biyu da zai iya illar da za ta iya jawa shine a zaɓen shekara ta 2023 akwai yiwuwar wato ita karan kanta jam'iyyar ta samu 'yan zagon ƙasa waɗanda za su kasance cikin jam'iyyar,
amma 'yan antifati.
'Yan Za su zauna cikin ƙasar yau su yi antifati a cikin Cin amanar jam'iyya.
antifati. wato cin amanar jam'iyya. Kawa ciki kawa waje.
Yawwa. Sannan baicin wannan kuma akwai abin da kan iya faruwa waɗanda zai sa mutane su fice daga cikin jam'iyyar, su ta fita daga cikin jam'iyyar su batta, alal misali ta kasa yin tasiri. Sannan wata babbar illa da musamman waɗanda suke da tunanin cewar a wannan lokaci ya zo za su samu mulki, kamar yadda ake zargin cewa Tinubu yana tsare-tsare da kuma inganta tafiyar kasancewa su shugaban ƙasa a shekara ta 2023 a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta APC, to akwai yiwuwar a samu rashin biyan buƙata saboda irin waɗannan zarge-zarge da suke faruwa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da shugabanninta da ma magoya bayanta. Domin in ka dubi yadda tsarin yake tafiya, jam'iyya ce wadda take ta karo-karo. To akwai yiwuwar mutanen da suka yi karo-karo ɗin duk su fice su koma wata jam'iyya, su koma jam'iyyunsu na da.
Ita ma jam'iyyar PDP tana Da tana fuskantar matsaloli ire-iren makamantan wa'annan na da jam'iyyar APC take fuskanta, musamman idan muka dubi abubuwan da suka faru a ita kanta jihar Edo din da ake ta ƙoƙarin gudanar da zaɓen share fage na jam'iyyu domin shiga zaɓen gwamnan da za a gudanar a wata Satumba mai zuwa, musamman inda wani ɓangare na jam'iyyar suka saka ƙara ta yunkurin dakatar da wa yunkurin da ita uwar jam'iyyar take da shi na baiwa gwamnan da ya canza sheka ya dawo jam'iyyar ta PDP, Obaseki, wato Godwin Obaseki. Wani sharhi ita kuma za ka yi mana dangane da wannan turka-turkar da ita ma jam'iyyar take fama da ita?
To, ita jam'iyyar PDP dama kamar yadda ka san shaho ne da kwado ko kifi. Jira maiki yake yi ko shaho ya ga faduwar nama ya ɗauke. To, ita jam'iyyar PDP dama jam'iyyar APC ta riga ta yi mata lahani tun a shekara ta 2015, lokacin da aka kada ta aka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. To, tun wannan lokaci jam'iyyar ta PDP take ta kama kama, tana ganin yadda za ta yi ta tsaya da gindinta, ta kafu ta yadda za ta kwaci mulki ga hannun jam'iyyar APC.
Ta dawo kanta.
Ya dawo kanta. To, yanzu ita ma ta shiga cikin wannan rikici na Edo, saboda ita ma idan za ka iya tunani har an samu rikici tsakanin 'yan takara da magoya baya da kuma shugabannin jam'iyyar na yankin kudu maso kudu na jam'iyyar ta PDP, inda har aka yi zarge-zarge tsakaninsu da gwamnan wato Rivers.
Wike.
Wike.
Nyesom Wike.
Nyesom Wike, inda suka zarge shi da yin Katsalandan da yin gaba wajen juya al'amura ta yadda ba haka suka so ba.
katsalandan.
Shi kuma ya zarge su da cewar su 'yan baranda ne waɗanda suke amsa kuɗi domin su yi abin da ba shi ba ne ba, wanda kuma har ya kai ga aka rushe kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na wannan yanki. To, wannan shi ne ya kai ga har aka naɗa kwamitin da zai je ya gudanar da zaɓen fidda gwani a jihar ta Edo, wanda aka naɗa gwamnan Zamfara da gwamnan Bauchi da gwamnan Oyo, wato Bello Matawalle da da kuma Makinde.
Bala Muhammad
Makinde.
Makinde.
Oluseyin.
Oluseyin
Oluseyin.
Oluseyin.
Oluseyin Makinde, to.
Makinde.
Da ke kasa Malam Ibrahim ya yi yawa Ibo da yawa.
Yawa, su ne waɗannan suka gudanar da zaɓen fidda gwani, inda shi Bello Matawalle aka sa ya gudanar da zaɓen Edo ta tsakiya, shi kuma gwamnan Bauchi ya gudanar da zaɓen fidda gwani na Edo ta yamma, shi kuma gwamnan Oyo Makinde aka sa ya gudanar da zaɓen fidda gwani na Edo ta gabas. Wannan shine aka yi zaɓe inda aka tantance ainihin masu kaɗa ƙuri'a 2,200. An ka zo daga ƙarshe sauran 'yan takara suka janye, suka bamma shi gwamnan na Edo Godwin Obaseki cewar shi ne kawai ɗan takarar jam'iyyar ta PDP, inda ya samu ƙuri'u 2,090 a wannan zaɓen.
A cikin 2,200.
2,200. Sauran kuma aka ce dameji ne aka samu. To, kaga wannan ya nuna maka cewar ita jam'iyyar a shirye take ta karɓi jihar. Kamar yadda na ce ma cewa ita jam'iyya ce wadda ta tsaya kamar shaho tana jiran nama ta faɗi Ta ɗauka.
ta faɗi ta ɗauka.
To, jihar Edo abin da ya faru kenan. Ita jam'iyyar PDP yanzu ta tsayar da shi gwamna Godwin Obaseki a matsayin ɗan takararta, wanda shi zai kara da ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Pasto Osagie Ize Iyamu, wanda shi ne zai yi mata takara a jam'iyyar yi na Edo.
a zaɓen da za a
Wanda yake kaga wannan abu ya faru ne a sabili da irin rikicin da aka samu a cikin jam'iyyar ta APC, wadda ta sa shi gwamnan ya fita daga jam'iyyar ya koma wata
jam'iyya ta PDP.
To, ita ma jam'iyyar ta PDP tana da nata matsalolin da cikin gida. Babban rikicinta musamman a shekara ta 2023 shine yawan 'yan takara, waɗannan 'yan takara kuma kowannensu yana ji da kanshi, kuma kowannensu baya shirye Da ya jaye ma wani. Alal misali, akwai wato Atiku Abubakar.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon mataimakin ɗan takarar jam'iyyar.
Kaga Atiku Abubakar yana da ra'ayin riƙau na cewar Sai ya zama shugaban ƙasa kuma ba zai jaye ma kowa ba.
sai ya fa zama shugaban ƙasa.
Sannan akwai wannan Bola
Bukola Saraki.
Bukola Saraki shi ma yana da irin wannan ra'ayi na cewar ba zai jaye ba sai shi. Sannan akwai Aminu Waziri Tambuwal, wanda shi ma yana da wannan ra'ayin cewa ba zai jaye ba. Sannan akwai Kwankwaso, shi ma yana da wannan ra'ayi.
Wato tsohon gwamnan jihar Kano, Rabi'u, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon sanata ne.
Akwai Janar Ali Gusau, akwai kuma Sule Lamido.
Duk akwai shi Nyesom Wike ɗin ma na gwamnan Rivers.
Yawa, to ka gansu waɗannan, da wuya a ce dukansu su jaye su bama mutum ɗaya. Saboda haka in har akwai matsalar da ita jam'iyyar PDP za ta fuskanta a shekara ta 2003, shine wannan jayayya ta tsakanin 'yan takara, wanda zai janye ma ko kuma wanda za a janye ma a bashi ya tsaya takara. Wannan ita ce babban matsala.
To madalla, Malam Abubakar, da yake lokaci na so ya mana halin nasa, me za ka kara ma masu kallon mu da shi, musamman dangane da wannan takaddamar da ake ganin za ta iya da baibaye jam'iyyar ta PDP a shekara ta 2020 da
Shi wannan matsala ita za su sauko cikin jihohi ita kuma. Tunda yanzu ai kowanne cikin 'yan takaran suna nan suna dibin wani ɗan takarar shugaban ƙasa suke bi cikin 'yan takarar gwamna, su ga wanda ya goyi bayan shi. Idan har Allah ya ba su jihohinsu na PDP, to kowanne shi ma yana ɗan takarar shi na shugaban ƙasa. To idan fa ba a yi wasa ba, a yi hankali ba, ma Ɗahiru, abin da nake hange, wayannan manyan jam'iyyun kamar ƙarshen su ne muke hange. Duk ƙarshen ta yanzu in APC, Allah ya kiyaye, ta samu wayannan matsaloli ta ruguje, shi kenan an gama da ita. In PDP, Allah ya kiyaye, ta samu wayannan matsaloli aka ruguje ta, shi kenan ta tafi kenan. Kila abinda PDP ta yi wa APC a Zamfara, haka za a yi mata a shugaban ƙasa, haka za a yi wa APC a shugaban ƙasa. Ƙananan jam'iyyu waɗanda ake ganin kamar ba su isa ba.
Ba su mata su ba.
Kuma kakka manta, ɗazun na ce maka ba mu da aƙida a siyasa a Najeriya. Yau za ka fita daga wannan jam'iyya ka faɗa wancan ka zama daidai, kamar yadda muka gani akan Obaseki. Shine gwamna a jam'iyya ta APC wanda aka yi ta daga da shi, baya son yan PDP nan domin ba yan jam'iyyan shi bane. Yau shine ya je har waɗanda suka fito takara suka daɗe suna tunanin suna gurin su za su tsaya wannan takara, yau gashi sun janye, sun ce sun yadda shi ya zama ɗan takarar su. Kaga ba aƙida ke.
Babu, babu.
To idan aka tafi a haka, gwamnonin nan duka kowanne zai zaɓi. Kar kuma manta cewa gwamnoni suke riƙe da Najeriya. Idan suka haɗe su kuma suka ce ga inda suka nufa, to ina mai tabbatar ma ta nan za a iya fidda ɗan shugaban ƙasa. Amma ni abin da na hanga yanzu, rikita rikitan da ke cikin PDP da wanda ke cikin APC, idan 'yan shugabannin waɗannan jam'iyyu ba su tsaya da gaske suka gyara a jam'iyyun nasu ba, to akwai yiwuwar wata jam'iyya ta zo ta ɗauka haka nan a lalace ta zama ita ce abin nan. Sai dai abin da za a yi kira ga dukkan 'yan takara na shugaban ƙasa, kowa ya zauna da shirin cewa yana iya yiwuwa Allah ya bashi ya zama. Saboda haka in ka shigo babu shiri, to za ka tafi a lalace. Kafin kai shekara 4n farko ma an fara zagin ka, tunda baka zo da manufofinka ba masu kyau.
To madalla, masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin Malam Ibrahim Dosara, da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara Malam Abubakar Ahmad, da ma sauran abokan aiki na waɗanda suka taya mu hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Fara ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.